الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 28 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 22 ga watan Julai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 16 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji Zahiratul Irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba su manta ba, malam yana kan fayyace mana abin da wannan littafi da ke bayyana hanyoyi da matakai da za a bi domin a yi maganin ta'addanci. Domin idan mutane suka ɗauki falle guda daga cikin fallayen fada da ta'addanci ko, to sauran fallayen da ba su buɗo sun ɗauki mataki a kansu ba, to daidai yake da suna masu ban ruwa da kuma baɗa masa taki. Ana ɗaukan matakan ne a lokaci ɗaya ala haddin sawa. To sai ka ga wannan abin da ake kuka ake gudu na ta'addanci da ya faru, lokaci ɗaya an kai shi ƙasa. Sau da ta'addanci yana ci kamar wutan daji ne a lokacin da aka yi sakaci da shi. Ba don komi ba sai don duk mutumin da yake kan harka na ta'addanci fa yana birge wanda suke shekaru aji iri ɗaya da shi ne, kuma waɗanda suke da damuwa irin damuwan shi a lokaci ɗaya wannan tunanin yana shigansu. To a sanda ku kuka gane wannan abin da suke ba daidai ba ne ko, to sai kun ɗauki matakan da ake ta faɗi, za a yi magana kan kaza, za a yi magana kan kaza. To duk inda ta'addanci ya faru sai an yi amfani da waɗannan abubuwan duka. To yana daga cikin abin takaici, a ta'addancin da ake magana yake faruwa wanda ya fi damun duniya a yau, akan danganta shi da musulmi waɗanda suke yin addinin musulunci. To amma matsalan abin da yake faruwan, an ƙi ɗauko malaman addini ƙwararru su yi bayanin yadda za a yi maganin abin, kuma an ci a cikinsu abin yake faruwa. Idan an tashi ɗauko malaman addini sai a ɗauko waɗanda ba ƙwararru ba. Daga sanda tattaunawa ya haɗa su da waɗannan 'yan ta'addan, su 'yan ta'addan suna da shubuhohi da suke tattare da su, waɗancan sai su kasa warware musu. Daga sanda aka haɗu suka kasa masu bayani, to sun ƙara masu taki ba. Daga sanda wani bature ko wani kafiri da ake cewa ƙwararre wajen abin da ya shafi harkan 'yan ta'adda ya zo da bayanin da aka yi amfani da shi ba a kai wannan abu nasa ƙasa ba, an ƙara masu taki. Sudais da ya rubuta wannan littafi, al'amarin ta'addanci ya faru a ƙasansu, akwai ta'addanci a wasu yankuna na Saudiya. Ya suke amfani da daman da suka kai wannan ta'addancin ƙasa? Su ya kamata a tambaya. A ɗauko littattafan da suka rubuta, a samu ƙwararru gogaggun da suka ƙware suka fahimci harkan su yi bayani. Hasara mafi girma da aka yi a ƙasan nan ko Wanda har yau gwamnatin ƙasan bata ma yadda asara ta yi ba, shine lokacin da al'amarin ta'addancin nan ya kunno kai, Malam Albani da Malam Ja'afar suka tsayi wajen bayyana illan wannan abin da yadda za a magance shi, amma gwamnati ta yi biris da su, hasali har ai kai ga an bi su an kashe su. Allah maɗaukin sarki ya makasa baiwan irin waɗannan malaman, wai har gwamnati ta yi sakaci a kai gare su. Ya wannan cewa gwamnatin bata ma san me take yi ba. A ƙasar Saudiya irin waɗannan malamai suna da tsaro da bai gaza tsaron da gwamna yake da shi ba a duk inda suke. Mun gane? Amma yanzu malamin addini banza wofi yake. Yau in mai mulki ya so ya ci zarafin shi, zai ci zarafin shi yanzu yanzu, ba wani abu, wanda a ƙasan Saudiya ba zai yiwu ba. To za ku ji abin da malam ya ce cikin almabahathu thani, atharun wa juhudul mamlakatul arabiyyati saudiyya fi makafahatil irhab. Ƙoƙari da ƙwazo wanda ƙasar Saudiya ta yi wajen tinkaran wannan ta'addanci da murƙushe shi. Malam ya ce wa yashtamilu ala thamaniyati matalib. An kasa wannan ƙoƙari da ƙwazo da ƙasar Saudiya ta yi zuwa matakai takwas. Al-matalabul ula, al-atharul bariz al-fa'il liwilati amr bilad al-haramain al-sharifain fi mawajihat al-irhab. Akwai rawa na ƙarara wanda shugaba wanda yake jagorantan alharamain sharifain, shine sarkin Makka, ya yi wajen tunkaran irhab ɗin. Za a bayyana ma mutane wani ƙoƙari shugaban ƙasan ya yi. An gane? Ba fa miƙiya ne kawai za a yi sojoji ko jami'an tsaro ko mutanen gari ko 'yan jaridu kawai su faɗi magana, an jima sai shugaba ya gayyato 'yan jarida kawai ya jawabi a sa a gidan rediyo, yana gamawa 'yan ta'adda su fito ce ƙarya yake yi. Su ba haka suke yi ba, fitowa ƙarara suke yi su abin da ya kamata. Kun gano wannan da kyau ko? Hatta irin jawaban da jami'an tsaro da jami'an gwamnati suke saurin yi idan wani abu ya faru a nan, sai kun zo kun jina daga cikin kurakurai da ke ƙara ma 'yan ta'adda taki. Ya daga cikin kuskure sai a ji babba daga cikin manya sun fito suna cewa an kashe shugaban 'yan ta'addawa ne, an jima kuma sai fito. Kaga wannan ba ƙaramin illa ne gare su ba, ba ƙaramin illa ba ne. Barin gaya mau gaskiya, yanzu ku ɗauko ƙasan America, in har kaji sun ba da sanarwar sun kashe shugaban 'yan ta'addan wuri kaza, har abada ba za a ƙara gani ya ƙara bayyana ba, sai sun gama tara ma'alumat ɗin shi duka, sun yi amfani da GPS ɗinsu, sun tabbatar da shi ɗin yana wuri kaza. An tura jiragen nan na drone sun ɗauko hoton bidiyo, tabbas yana nan. Sannan sai su yi wurin lukudan wuta, wutan da ko ƙarfe ne a wurin ya hallaka. Kuma ba za su yi saurin cewa sun hallaka wane ba, sai sun ji ta majiyansu na tsaro da kuma majiyan su 'yan ta'addan. So da suna bibiyan hatta yadda suke communicating da junansu, suna satan ji. In sun ji sun tabbatar da fa an kashe wani, to nan da nan sai ka ji kawai sun sanar sun kashe wani, to kuma ba a ƙara jin shi ya motsi ba. In kuma ba su suka kashe shi ba, ko suka samo labarai na cewa lallai wane fa an kashe shi, to sai su fito sai su yi runtu, sai su ce mun kashe wani. Yanzu misali Osama bin Laden, abinda su 'yan ta'addan suke ta faɗa, kafin Amerika ta ce ta kashe shi ya mutu da shekara 8.
Da ta gano shine ta yi barazanan cewa ta kashe shi, amma kuma babu gawan shi ba. Kai, zai yiwu Amerika ta kashe ɗan ta'adda irin Osama a ce wai bata bayyana gawan shi ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko daga daga da gawan shi ta yi, wala sai ta nuna. Tuna daga cikin kurakurai da shugabanninmu na tsaro da na gwamnati sukan yi idan irin wannan abin ya faru, sai saurin magana, kuma ƙarshe sai ga abin ba haka ba. Wannan yana ƙara ma mabiyansu da sabbin shiga ƙwarin gwiwa in suka zo suka ce, "Mun gaya maku mutanen nan maƙaryata ne," shikenan, mayaudara ne, ga sun mana ƙarya, shikenan sai a yadda. Amma yanzu misali akwai wani ƙwararre wanda bai san waɗannan abubuwan ba wanda zai gaya ma hukuma wannan zarɓaɓɓiyan take ba daidai ba ne su bari? Allah ya kiyaye. Al-matlab الثاني: تفعيل مضامين لكلمات خادم الحرمين الشريفين رحمه الله. Mala yake cewa aiwatar da jawabai da shugaba jagoran Haramaini ya yi magana, kuma maganan an aiwatar da shi a aikace. Mun gane, Sarkin Makka zai zo zai jawabi, abin da maganin shi ya ƙunsa ɗin na kalmomin zami kaza zami kaza, kuma sai a ga wannan abin da ya faɗi gashi an sa shi cikin aiki, ya taimaka wajen kai ta'addanci ƙasa. Amma yanzu aka ji an ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza a gwamnatance, za ka sa ran ka ga wannan abin, sai ka ji me? Shuru. Mun gano wannan? Yanzu idan aka ce za a ƙarfafi jami'an tsaro da kayan aiki, yana daga cikin kayan aikin da za a ƙarfafe su da shi shine biyan su albashi, ba su allowance allowance, abinci wadatacce da kayan fada. Bayan da za a ce za a shiga fada da 'yan ta'adda, a ce an ba sojoji Hilux, bayan da za a yi, bayan da za a je yaƙi da Hilux. Hilux motan patrol ne a cikin gari. 'Yan ta'addan nan suna bibbinna bama-bamai a hanya, Hilux na takawa, ita kanta daga-daga take yi, ballantana wanda ke cikinta. Mota ce ake zuwa da ta kai girman masallacin nan faɗi wajen tafiya, girmanta ya kai girman masallacin nan. Ɗiban sojoji da kayan fada take a cikinta. Sannan tafiya take, in ta hau kan bom, in ya tashi, yadda ka san kayi gyatsa, akwai abin da gyatsa yake na girgiza ka kawai ta da hankalinka a zo daddanne ka dan ka tashi. To haka take yi, puf, ko su kyauta haka ta tada bom, sojoji kuma daga baya kawai suna wutowa. Sannan ko ta ko'inanta bakin wuta ne ke fita, za ta share ma sojoji hanyar da za su wuce da kayan aikinsu. Sannan kafin ta isa waje, jiragen saman yaƙi suna shirye. Bayan an tattaro ma'aluma ta drone, wannan jirgi mara matuƙi ya ji ya ɗibo bayanai na sauti, bayanai na hoto, bayanai na bidiyo, duk inda makiya suke yana wajen. Sojojin sama kuma sun riga sun gama tsara wajen gaba ɗaya a GPS, sun ga wajen tsaf, za su yi ta shelling ɗinsu daga nesa. Sai sun gama watsa su, jirgin sai ya zo ya shawagi a kansu, ya saukar masu da bamabamai. Daidai lokacin sojojin ƙasa su kuma sun iso wurin, kawai sai dai su ƙarasa sauran kawai. Har idan an ga suna da wani makirci da suka yi wanda za a iya yin kwana 2, kwana 3 kafin sojojin ƙasa su bi masu, to carpet bombing ake masu. A tura jiragen yaƙi kamar 50 su tafi suna ruwan wuta, su dawo suna yi, wasu 50 ɗin su bi baya, sannan sojojin ƙasa su bi. Sannan za a kakkafa na'urori a ko'ina, duk inda aka san 'yan ta'adda suna kara kaina, na'uran za ta ɗauko bayanai Na sirrin duk abin da ke jikin mutum. Zai wahala ka ji an ce wai an turo, an zo, 'yan ta'adda sun yi ƙunan bakin wake sun kashe sojojin Amerika ko sojojin Saudiya. Ka taba ji? Amma yanzu ya ce yarinya ta zo har inda suke ta tada bom. Ya kamata kilomita 20 kafin ta iso inda checkpoint yake, na'ura ya bayyana ga wata yarinya nan ɗauke da bom. Tun daga nesa za a sa soja je ta da ita kawai kafin ta iso. Amma ana da wannan shirin? Me yasa ba a da shi kuma akwai kayan aikin nan a duniya? Soja ba abin da ba zai iya yi ba sai inda bai da kayan aiki, babu shi. Isa in kaga an zauna lafiya, soja ne fa ya so a zauna. In kaga ba a zauna lafiya ba, soja ne bai yadda a yi ba. Shi yasa duk iskancin da ake na rashin tsaro, in dai aka ba soja kayan aiki ya yadda kuma zai kai ƙarshen shi, ka ce wannan abin sunan shi khabaru kana, ya ƙare. Sannan jami'an tsaro na asiri, SSS da na 'yan sanda da sauransu, in suna da kayan aiki wadatattu, za su yi duk abin da ya kamata su yi cikin ruwan sanyi. Saboda sojojin Saudiya da jami'an tsaronsu na SS ɗinsu suna shigan burtu su rikide da 'yan ta'adda, su je su zauna da 'yan ta'adda, suna turo jawaban sirri. Za ku yi mamaki. Kuma wallahi a taje su gaba ɗaya, kayan aikin aikawa da saƙon babu a jikinsu. Akwai wanda za a je za a zauna da shi tsaf, a tsara ƙumbunan hannun shi ne, kyamarorin da duk abin da za a ɗauka na ɗaukan bayanai da ɗan sauti yana tura, a ƙumban hannun shi za a tsara da na kafan shi, kuma ba za ka iya gani ba. Akwai wanda idan shi za a sa abin, kuma ba zai tamfarin da idan shi da komai ba. Duk abin da ya gani, mutanen da ke can wajen suna kallon wannan abin da yake gani, sannan kuma ana jin sauti. Duk lokacin da za a yi attack a wurin, ya san yadda zai tsara ya bar wurin, ya riga gama tura ma'alumat. Don me ba za a binciki waɗannan ƙasashen a samo irin waɗannan gadget da ya amfani da su ba? In ana bayyana yadda ake maganin ta'addanci a ƙasar Saudiya, za ka yi mamaki. Duk abin da kake ciki gwamnati ta sani. In ka ga an yi beating intelligent ɗinsu, an yi wani abu ko, wallahi wata irin ƙaddara ne babba daga Allah kawai. Amma wannan sakacin yana da yawa. Allah ya kyauta. Al-matsalabu thalis, kuma badan Najeriya ne kake gani ana ta wannan ƙoƙarin da ake yanzu, inda wasu ƙasashen ne to Allah da ya kiyaye. Kuma wannan gwamnatin da ta zo, ai kun ga ƙoƙarin da ta yi, amma da an ɗauki irin waɗannan matakan ku, wallahi da sai an manta ma an yi. Kuma ya kamata ku san cewa ƙasashen waje suna da kamfanonin ƙera makamai, kuma ƙera makaman nan ba fa suna yi ne liwajihillahi ba, suna yi ne don su siyar. Misalin su misalin ke da kike wara, kina yin wara ne kawai ki ta tarawa ya riɓe, koko kina yi ne don ki siyar? Yanzu sun ƙera makamai, sun yi ne don su siyar, sai zama ba a yaƙi, za a siya? In ba siya ba, da me za su biya bukatun kansu da kuma ma'aikatan da ke masa aiki? Dole kuma dillalan da ke saran makaman suna saidawa. Dole duk inda ake fitina a duniya sai sun nemo waɗannan mutanen, sun kulla alaƙa yadda za su riƙa saida musu da makamai. Aka yi mamaki ina suke samun irin waɗannan ƙazaman makamai masu mugun illa. Aka yi mamaki, dillolin sai da makamai ne suke bin suke saida musu. Suna da alaƙa da su 100%, sun san yadda suke yi, dole sana'ansu ne. Mun fahimci wannan, kuma an san duk inda dillalan suke. To shine ma ya ce al-matlab thalis atharu hay'ati kibar al-ulama wal majami' al-fiqhiyya. Akwai rawan da kwamitin manyan malamai na Saudiya ya taka da kuma tattaruwan ƙungiyoyin manyan malamai masu fatawa na fiƙihu na ƙasar Saudiya wajen murƙushe ta'addanci da ya faru a ƙasan. Yanzu kwamitin malamai na ƙasa na ko'ina ma ana kiransu taron, in ma an kira kwamitin malamai, Kai in ka je ka gansu, su da kansu sun fi kama da 'yan ta'adda, su da kansu irin waɗannan malaman. Sau kana kallon sai gansu matsafa ne, ko gansu 'yan bida'a ne, ko ga ba su ma san halin da ake ciki yau ba, ballantana abin da za a yi gobe. Kaga malami ya zo ya zo tabar ko rediyo baya ji, wannan ne zai baka bayani yadda za a magani 'yan ta'adda? Shi ma ɗan ta'adda ne yayi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ana gayyata mu taron majalisar malamai, muna ganin su. Wannan ya kamata a ɗauke shi a mai da shi firamare ne, fara koya mashi addini daga farko. Amma kuma sai ka an ce shi ne jagoran mutane, yana fara magana sai ka ji kawai bakin shi na warin jahilci, jahilci na addini, jahilci na rayuwa. To kuma dole a yadda da shi, a ɗauke shi a tafi da shi haka, saboda wani jagora ne daga cikin jagorori na siyasa ya zo da shi, saboda malamin shi ne kila kuma yana buga mai ƙasa. To ga min yadda za a zauna lafiya a haka. Hay'atu kibarul ulama, za a zo da wasu ne kawai sai ya sa ya maskaran shi kin suwa ne, kawai sai ya masa sharri a wurin, a ji a fara kakkama su, a fara masu kaza, saboda yana kare ƙungiyar shi ko ɗarikan shi. Don da aka sanya da irin wannan ta'assubanci, ko magana da shi har abada ba za ƙara yi ba, saboda shi ma ɗan ta'adda ne. Al-matlab rabi na huɗu, athar masjid wa khutub juma'a. Akwai rawan da masallatai suka taka. Me yasa kuka ga 'yan Boko Haram suna kai hari masallatai? Gwamnati bata san wannan ba ne. Wallahi ka rasa yadda za ka gaya musu, saboda ana fada da ta'addanci a masallatai, amma gwamnati bata sani ba. A ƙasar Saudiya ta yi amfani da duk masallatan ƙasan, limamai da malamai masu wa'azi. Duk wanda zai zo sallah, daidai da a samu mutum ɗaya kawai an gama sallah ya numfasa zai miƙe ci, Allah kare mu daga waɗannan masa da fitina, ya tashi fita, ya aika da saƙo. Daidai da wannan kalman ƙit ya sake ta. Za a zo masallaci a raba musu pamphlet, za a zo masallaci a raba musu abinci. A saman take away ɗin an rubuta irin waɗannan bayanan a kai na illolin abubuwan da bala'o'in waɗannan ababen da sauransu, da Turanci da Hausa da Larabci, duk zai je zai karanta. Duk sun yi waɗannan abubuwan. Za a zo a samu mutane a masallaci kawai sai a zo da gasassun kaji a cikin leda da takardu a ciki da ke ɗauke da bayanai da memory card, wani ma da rediyo a ciki. Duk bayanan waɗannan haɗarin abubuwan ne sai a raba mutum. Kana cin balango kana karanta wannan ko kana ji. Waɗannan gara a kashe kuɗin a nan da a kashe kuɗin a sai harsashi wajen yakan waɗancan. To shi sa kake ganin cin da sun fahimci ƙasan Saudiya ta yi amfani da masallatai wajen maganin ta'addancin 'yan uwansu, to kafin masallatan garuruwa ka za su yi tasiri a kansu, bari su yi maza su hargitsa masallatan. Da ba malamai suka fara bi gida-gida suna kashewa ba. Kaga aikin da malaman suka yi da hudubobin da ake na Juma'a. Amma yanzu ya lalasaf, ka je ka ji hudubobin da ake a masallatan Juma'a. Limamin yana huduban ne, huduban na tsine mai albarka. Me yasa? Saboda bukatan da ya kamata a yi huduba kai ba shi yake yi ba. Abin da ya kamata a ce a masallaci ne sun gama karantar da mutane duka masallatan hamsu salawat, in an zo sai su ɗauko abin da yake allati ammad bi halbalawa, sai mutane bayani akan shi. Je suna yin bayani akan la yasmini wala yughni min dalal, abin da ban da ɓanna ba abin da yake ƙara haifarwa. Kamata ya kama su duk su ma 'yan ta'adda ne. To za a yi bayani akan athar na masallatai da hudubobin Juma'a. Kenan sai an yi referendum kenan na malaman masallatan Juma'a, sai an taro an yi ƙura'an jarra wanda ya kamata a sauka a sa wanda ya dace. Sai an kawo wayayyu wanda suka san me ake yi. Isa ƙasar Saudiya hukuma na da rawan take takawa wajen appointing liman. A kawai za a samu wani dukunkunanne ne zai zo ya kama huɗu ba bai iya sa ma fa'ili wasali daidai. Ƙalar Rasulillahi sallatu, wannan ƙalar rasuli ya zai fassara shi daidai? To ya kasa gane wannan fi'ili ne madi, wannan fa'ili ne marfu'i, bai san wannan ba.
Kuma wannan shi ne malami. Kafin ya gama huɗu ban, 'yan Arabiya, 'yan haya Islam sun gama tsine mashi albarka. Yasa ya ce zahar alfasadu fil barru wal baharu, sai wani malamin nahawu ya ce wa alal mimbaru. Ɓanna ya faru a tudu da teku, ya ce ha akan mimbari ma. Zahar alfasadu, sai ce fil barri wal bahari, saboda wancan adat na jar da ya zo, to sai ce fil barru wal baharu, shine sai ya tafi da saja ɗin, ya ce wa alal mimbaru. To haka suke, ga sunan kaji mutum yana huɗu ba inda kasan yana cin kashi. Al-matlab al-khamis, athar al-jihat al-amniyya fil qada'i ala al-irhab. Ƙoƙari da ƙwazo da ta maza da sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro masu sa kayan sarki suka yi wajen magance ta'addanci a ƙasar Saudiya, za a maka bayanin shi. Har waɗannan 'yan ƙato da gora a Saudiya akwai su, yadda suka yi maganin ta'addanci. Kuma su ba ana barin su da goron ne da kaza ba, ana masu training, ana ba su kayan aiki, za a ba su waɗannan kayan faɗa nasu na zamani, sannan kuma za a ba su me? Makamai na zamani. Wanda shi za a zama sojoji, dama sojojin ne. Me soja? Shine wanda ya tunkari ɓanna. Kun gano wannan? Al-matlab sadis, athar al-baiti wal usra. Akwai rawan da gida, family suke takawa. Kowane gida da familin gidan, ana gayyato mutum ɗaya biyu, ana zuwa ana masa seminar yadda za a yi ƙoƙarin wannan gidan su tabbatar da ba mutumin gidan da ya shiga harkar ta'addanci. Gida-gida. To yanzu ana wannan a ƙasar nan? Tabbatar da babu. Shi yasa ana samun an ga kwana ɗaya, kwana biyu ba a ga ɗan gidan suwana ba, za a san da jami'an tsaro, sai an bincika ina ya ji. Shi yasa ana tada abu sai gaji sun ce ana tsammanin da wani, sau da an gaba a gan shi ba. Daga take-taken maganganun su da kan za su ce wani ba mu gane mashi ba, kuma in gidan ne za su faɗa. Dole gwamnati sai ta sa ido akan wannan. Al-matlab sabi, atharul jama'a jami'at, rawan da jami'o'i suka taka, wa durul ilmi wal madaris, wa durul ilm kamar polytechnic, FCE da sauransu, da sauran makarantu na secondary school da primary, dukkanin waɗannan sun taka rawa wajen magance ta'addanci. Yanzu yaro ɗan ƙarami za ce, kana son ka shiga aljanna, baban ka shiga, zai ce eh, to ɗauki wannan ka je ka sa a can. Bai san me yake yi ba, bai sani ba, amma an karantar da shi tun a makaranta. Zai yi abin da ya kamata ko ba zai yi ba? Al-matlab thamin, na takwas, athar wasa'il al-i'lam, rawan da kafafen yada labarai da bayanai na zamani suka taka. Duk gidajen rediyoyi da TV da mujallu da jaridu da waɗannan kafafen yada zumunta na zamani, haka kawai za a ɗibi waɗannan matasan si ta aikawa da saƙonni. Duk wanda ya wata magana wacce bata dace ba, in na malamai ne na addini, nan da na sanar da malamai su gaya masu me za su faɗi, su aika da hujjoji. In 'yan boko ne haka, in kaza ne haka, ba dare ba rana ana biyan su. Gwamnati ta yi wannan. Alkhatima wata zammanat ahammun nata'iji wa tausiyat. Wannan khatima ta ƙunshi mafi mahimmancin nata'ij, nasarar da aka samu, da kuma wasiyoyi da za a yi ma waɗannan gaba ɗaya da gwamnatoci da al'umma, domin hanyar da ya kamata su hau su bi su yi maganin wannan fitina na ta'addanci. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.